Ya gina wa kansa tarihi mai kyau, ta yadda ya zama tun kafin zuwan musulunci Larabawa suka mai da shi ana kiransa Safiru Quraish. Me ma'anan safir? Jakada. Duk wata rigima an ta tashi ana son a yi sulhu ko a sasanta ko a daidaita, Sayyidina Umar ne yake shigewa da tawagar da za ta kawo sasanci a gaba. Da haka muna iya cewa ambasida ne na zaman lafiya a irin yaren wannan zamanin. So duk wani abu da aka samu fitina ko rigima ko tashin hankali tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila, ko tsakanin wani gida da wani gida, ko tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, idan Larabawa suna son a sasanta su, to sukan yi tawaga ƙarƙashin babban wakili. To Sayyidina Umar shine Safiru Quraish, shine jakada ko ambasidan zaman lafiya da ke shiga a kawo sulhu da zamantakewa tsakanin wato Laraba. Sannan ɓangare na biyu a wannan shine irin training ɗin da Sayyidina Umar ya samu. Mahaifinsa mutum ne mai zafi, Khattab, yana da zafi, don haka yana da matsawa sosai. Wannan yasa Sayyidina Umar dole ya zama jajirtacce, ya zama jajirtacce, ya zama kafaffe mai tsayayyen ra'ayi wanda bai san munafunci ko ɓoye-ɓoye ba. Sannan kuma a wannan lokaci da wanda ya shahara da wani abu na abun faɗa ko ya shahara da wata ɗabi'a ta kirki, zaka ji ana yawan faɗa, ana yawan nanatawa. Wannan yasa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da aka ce masa mutum biyu sun matsawa musulmi, Amr bin Hisham da Umar bin Khattab, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, ya ce Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu, Amr bin Hisham ko Umar bin Khattab. Amr bin Hisham shine wanda ake kiransa Abu Jahil, ƙabilar su ɗaya da Sayyidina Umar, da kuma Umar bin Khattab. Yace Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙarfafa musulunci, ka shigo da ɗaya daga cikin mutanen nan biyu musulunci. To sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Sayyidina Umar. Wata ruwaya mata ce Sayyidina Umar ɗin yayi wa kai tsaye. Wannan wani saƙo ne ga masu da'awa da masu wa'azi. Za ka ga wani mutum baya kan tafarkinku na sunna ko ba ma ya cikin musulunci, amma za ga mutum ne jajirtacce, kafaffe, in ya tsaya akan ra'ayi ko ya tsaya akan daidai ko ya fahimci daidan, to da gaske yake. To irin wannan ya kamata a cikin sujjara mu dinga sa shi addu'a, Allah ya ƙarfafa musulunci ko ya ƙarfafa sunna da irin su wani. Wani da ofishinsa, wani da kakinsa, wani da kujerarsa, wani da matsayinsa, wani da kyakkyawar ra'ayinsa, wani da jajircewarsa, wani da basirarsa, wani da hikimarsa, wani da sanin mutanensa, wani da connection ɗinsa, wani da iya maganarsa. In ya shigo cikin tafiya sai ya ƙara mata daraja. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya ƙarfafa musulunci da Sayyidina Umar, kuma addu'a ta faɗa Sayyidina Umar ya musulunta, wanda za mu ji abin da ya faru a wannan lokaci.